To ina Babiyana? Alhamdulillahi, saƙon da kika tura zuwa wa Very Dark Man ya riske shi, kuma na ga amsar da ya baki, kuma duniya ma ta ga amsar da ya baki. Kuma wallahi daman na yi tsammanin irin wannan amsar daga gare shi. Saboda kafin ki yi magana ki jawo hankalin Very Dark Man, da kin yi tunani ma da ba za ki ba. Me yasa na ce da kin yi tunani da ba za ki ba? Su mutanen kudu ɗin nan da kike gani, su Very Dark Man ɗin nan, ba kamar mutanenmu ba ne ba na arewa, waɗanda kawai za a zo musu da magana ko za su tsinci topic a social media kawai su hau kai suna baran kaɗama. Su duk abin da ya zo gabansu sukan yi tunani, su tsaya kuma su yi bincike kafin su tofa albarkacin bakinsu. Saboda haka alhamdulillahi, Very Dark Man bayan ya ga wannan saƙon naki, sai da ya tafi ya yi bincike akan ke wace ce Babiyana. Ya kuma binciko abubuwa da dama a kanki na irin tone-tonen asirin da kika yi wa mutane, na irin cin zarafi da cin mutunci da tozarci da wulakanci da kika dinga yi wa mutane a social media ɗin nan. Wanda a bidiyon da ya miki, ya kafe miki wasu bidiyos ɗinki da kika ci mutuncin wasu daga cikin mutane a matsayin hujja. Wato akwai wata wadda ya kafe hotonta, ina kamar Samha M Inuwa ce, yake cewa, har yake fassarawa cewa gashi kin kira ta da mazinaciya, kin kira ta cewa 'ya'yan cikinta na neman ta, kaza kaza kaza, da irin cin mutunci da ɗiba albarka da kika yi mata. Ya kafe wata yarinya ma wadda yake magana cewa farjin tawari yake a cikin wannan bidiyon. Saboda haka duk waɗannan abubuwan ya faɗa cewa to ai idan haka ne, dukkanin waɗannan abubuwan da kike cewa an miki kina cikin depression, a nema miki justice. Ya ce ya idan haka ne, ke da kanki akwai buƙatar a nema wa mutane hakki ko a nema musu justice akan abubuwan da kika yi musu. Ke kan kin yi barna, irin barnar yau da ta cin miki ake miki, kike faɗa cewa kina cikin depression. Adadin mutanen da kika saka a depression, kika sa su a tozarci, ba ƙanana ba ne ba. Duk ya gaya miki wannan kuma ya kawo miki hujjoji akan wannan. Saboda haka Babiyana, ni abin da nake so in ƙara daga cikin gabar bayanin da kika yi. Na farko, kin ci mutuncin musulmi, kin ci mutuncin addinin Allah, kin tozarta wannan addinin. Sannan kin ci mutuncin 'yan arewa, wanda wallahi shi kaɗai wannan hakki ne, zunubi ne mai girma a wuyanki, wanda sai kin nemi afuwar musulmi kuma sai kin nemi afuwar 'yan arewa, sannan sai kin tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ƙoƙarin tozarta addinin Allah da kika yi. Waɗannan musulmin da kike magana da 'yan arewa, abin da kika yi a baya, babu irin shawarar da waɗannan musulmin 'yan arewan ba su baki ba. Sannan batu na addinin musulunci, a matsayinki na musulma, abin da kike yi ɗin nan a baya, ke kin san cewa ya fita daga addinin musulunci abin da kike yi. Ke kin san cewa babu wani waje a aya ko a hadisi ko a fatawa wanda ya baki goyon baya ko ya nuna cewa ki yi wannan abin da kike yi. Saboda haka a musulunce ba daidai ba ne ba, a arewance ba daidai ba ne ba, wajen musulmi ba daidai ba ne ba. Da haka kin yi matuƙar kuskure. Saboda haka Babiyana, duk wanda yake ƙaunar ki, duk wanda yake son ki a wani lokacin, babu irin shawarar da bai baki ba. An so a ɗaura ki akan daidai, rayuwarki ta gyaru, amma kike kaucewa. Waɗanda duk ya ɗauko ya baki shawara, gani yake ya raina miki hankali ko kallon ɗan iska kike masa. Yau idan kika kalli social media, duk mutanen da suke miki martani akan waɗannan abubuwan da suke faruwa da ke, dukkaninsu kusan fuskoki ne waɗanda dukkaninsu an san su tare da ke. Amma yau sun fito a social media ɗin nan suna faɗar irin yadda suka dinga baki shawarwari a baya, wasu ma sun faɗi irin cin amanin da kika yi musu da wasu abubuwa makamancin wannan. Ba zan manta ba, wani lokaci a Zoo Road mun taɓa haɗuwa da ke, akwai abokina Kwamarar ɗan baban Gawuna, wanda ana ganin cewa ma a lokacin ana tafiyar jam'iyya ɗaya, domin a lokacin na san kina jam'iyyar APC ne. Lokacin ɗan baba ya baki shawara ya ce wance ya kamata ki daina kaza da kaza ɗin na object da kike ba daidai ba ne ba. Na in ba zan manta ba, hayayyako masa kika yi cewa wannan abun babu uban da ya isa ya hana ki. Wataƙila lokacin kina ganin cewa kina samun daraja, ana zuwa comment section a yabe ki, ai ga ta nan ana bin ki live a cika da waye. Saboda shine abin da mutane ma, saboda munafuncin mutanenmu da gulma, ana son a ji munafunci da sirrikan mutane. Ke kuma ke ce sarauniya akan zaune akan kujera a ta sarautarki, kina bankaɗo sirrikan mutane. Saboda haka dole waɗannan abubuwan dole za su dinga biyo ki, Babiyana. Saboda haka daga ƙarshe ni shawarar da zan baki, ko dai ki haƙura da social media ko ki haƙura da shiga sabgogin mutane. Amma Allah matuƙar zaki ci zarafin mutane, zaki tona mutane asiri.
Wallahi Babiyana, yanzu dai kin jima an ce akwai bidiyo na nude ɗinki wajen guda 10, ba ma wanda mutane suka saba. Ni ban ma taɓa ganin wannan bidiyon naki ba, ba kuma na buƙatar na gani. Amma idan kin ci gaba fa, wallahi Babiyana, mutane ba za su daina ɗauko videos ɗinki kala-kala suna ɗora a social media ɗin nan ba. Da haka tunda kina fama da depression, to ki rufa wa kanki asiri. Ki rufa wa kanki asiri, ki ratse wa social media da cin mutuncin mutane.